A labaran namu, an hori matasa akan sabbin dabarun shugabanci.
Mu mutanen jihar Katsina, idan ba mu gode ma Allah ba, bai dace mu mutunce ma Allah da ni'imar da ya mamu ba. Gwamna yana ƙoƙari.
An bayyana muhimmancin haɗin kai wajen samar da ci gaba.
Akwai ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa da yawa da Allah ya ɓoye su a cikin wannan jiha tamu ta Jigawa. Kuma da yawansu wasunsu an san su, wasunsu ba a sani ba.
Haka kuma an gargaɗi matasa domin kaucewa shiga zanga-zanga.
Ya kamata mu gane cewa muna shiga wani irin zanga-zangan, Boko Haram din za su iya shigowa cikin garuruwanmu.
Sunana Rukayya Naja'it, kuma labaran tashar NTA Hausa kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga birnin tarayya Abuja. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na ƙoƙarin ganin yadda matasa za su rungumi sabbin dabaru wajen shugabanci a wannan ƙasa. Bayanin hakan na zuwa ne a lokacin wani taron matasa da masu ruwa da tsaki suka yi a jihar Katsina. Ga ci gaban rahoton.
Wannan wani shiri ne na ƙasa baki ɗaya da ke ba da damammaki wajen tattaunawa da matasan jam'iyyar APC kan nasarorin da aka samu kawo yanzu da kuma hanyar da za a bi don ƙara himmatuwa. Haka zalika an yi shi ne don baiwa matasan Najeriya damar shiga cikin harkokin gwamnati. Mataimakiya ta musamman ga shugaban ƙasa kan shirin kai ɗauki da kuma sa ido kan matasa, Titilope Badamosi, da jami'in ƙungiyar New Hope Youth Engagement Abdulaziz Abubakar Kaka sun yaba wa gwamnan jihar Katsina Dikko Umaru Radda bisa hangen nesa da kuma kyautatawa rayuwar matasa.
Farko mu gode wa shugaban ƙasa ya ba mu ministoci guda uku da ba su kai shekaru 40 ba. So ya kamata duk abin da za a yi matasa su fara karɓa kafin wani ya karɓa. Matasan ma matasan jam'iyyar APC.
Sauran waɗanda suka yi magana sun yaba da shirin tare da bayyana shi a matsayin hanya mafi dacewa don inganta yanayin tattalin arzikin matasa a ƙasar.
To majority za ka ga wani abun ana raba shi ne ga zababbu, wanda su kuma wannan zababbun suna da nasu masu uwa da gindin murhu. Su kuma matasan da suka yi gwagwarmaya aka kawo ga nasara a wannan gwamnatin, an bar su koko.
Mu mutanen jihar Katsina, idan ba mu gode ma Allah ba, bai dace mu mutunce ma Allah da ni'imar da ya mamu ba. Gwamna yana ƙoƙari, he is doing his best part, kuma shi ne ɗaya daga cikin mutanen da suke fidda jam'iyyar APC kunya a matakin national level.
Ana sa ran wannan shiri na sabunta fata na matasa zai gudana a faɗin ƙasar.
Matsin tattalin arziki da kuma tsaro na barazana ga ci gaban haɗin kan wannan ƙasa. Wannan shine ra'ayin wata ƙungiya da ke ra'ayin kawo sauyi a Arewa a yayin da suke ganawa da Umar Namadi na jihar Jigawa. Wakilin Sani Labaran Salisu na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Da suke tattaunawa da gwamnan jihar Jigawa a gidan na gwamnati da ke Dutse, tawagar ta samu shugabancin babban sakatarenta Abdulkadir Yusuf Guɗe sun bayyana damuwarsu a kan matsalolin da ke addabar yankin na arewacin ƙasar nan tare da neman haɗin kan gwamnonin yankin don magance su. An tattauna abubuwa da suka shafi rashin tsaro, talauci, shaye-shaye a tsakanin matasa da kuma taɓarɓarewar tarbiyya. Tawagar ta ƙara da cewa ana buƙatar ɗaukar mataki na gaggawa daga dattawan na Arewa.
Bincikenmu, mai girma gwamna, ya nuna mana kan cewa Jigawa, jihar Jigawa ba a bar kushewa ba ce. Jiha ce wadda yake ya kamata duk wani mai kishin arewacin Najeriya ya alfahari da ita. Magana da ake cewa wai jihar Jigawa is the poorest a Najeriya ba gaskiya ba ne. Bincikenmu ya nuna mana kan cewa jihar Jigawa tana da abubuwa da dama waɗanda suke ba a ma fara ma mai da hankali a kansu ba. Misali, idan aka duba, mai girma gwamna, akwai ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa da yawa da Allah ya ɓoye su a cikin wannan jiha tamu ta Jigawa. Kuma da yawansu wasunsu an san su, wasunsu ba a sani ba. Kuma ga albarkatu na noma waɗanda Allah ya hore mana da kuma waɗanda gwamnatocin baya suka yi ta ingantawa.
Gwamna Umar Namadi, wanda ya alaƙanta wannan hali da aka tsinci kai da cewa talauci da rashin aikin yi ne ke jefa matasanmu cikin wannan hali, musamman na shaye-shaye, ya ƙara da cewa gwamnatinsa a shirye take tsaf don haɗin gwiwa da wannan tawaga wajen magance wannan matsaloli.
Today in the north, insecurity is in the north, poverty is in the north.
Out of school children is in the north, drug abuse is in the north.
Wannan ƙungiya ta maido da martabar ta Arewa za ta yi haɗin gwiwa da duka gwamnonin jihohi 19 da ke arewacin ƙasar nan don dawo da martabar ta Arewa. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya ƙaddamar da kamfen na gyara hali don daidaita tarbiyyar al'umma, musamman ma matasa. A yayin ƙaddamarwar, gwamna ya ja hankalin matasa a jihar da su guji shiga zanga-zangar da wasu ke kira.
Sabon shirin mai taken gyara hali wani manufa ne da gwamnatin jihar Yobe ta bullo da shi ganin irin taɓarɓarewa da tarbiyyar matasa da suka yi watsi da al'adu kyawawa da kuma koyarwar addini tsakanin al'umma. Da yake ƙaddamar da shirin, gwamna Mai Mala Buni ya ce tuni matasa suka yi adabo da muhimman tanade-tanaden da addini da zamantakewa har da ma al'adu masu tasiri suka yi, suka rungumi shaye-shaye da wasu baƙin halaye da suka saba wa tsarin al'umma a wannan yankin wanda aka san su da girmama jama'a na gaba da su da son jama'a da taimakekeniya.
Mu kuma muke so mu jawo wa kanmu wani fitina. Duk zanga-zanga da wani zai shirya, mu na nan jihar Yobe da Borno da Adamawa musamman, ya kamata mu gane cewa muna shiga wani irin zanga-zangan Boko Haram din za su iya shigowa cikin garuruwanmu.
Kwamishinan ma'aikatar kula da addini da ɗabaka tarbiyya Yusuf Umar Potiskum da shugaban hukumar Hizba na jihar Yobe Dr. Yahuza Abubakar Hamza da shehin malami daga jami'ar Maiduguri Farfesa Umara duk sun yi tsokaci kan muhimmancin tarbiyya wajen gina al'umma ingantacciya, suna masu gargaɗi jan kunne wa matasa da su guji shiga zanga-zangan da wasu ke ta kiraye-kiraye a kafafen sada zumunta a yi. Taron ƙaddamarwan da shirin gyara halin ya samu halartar ƙungiyoyin matasa, malaman addini, sarakuna, iyayen ƙasa da sauran masu fara'aji cikin al'umma. Daga Damaturu, Mustapha Yusuf Musa, labaran NTA.
A daidai wannan gaba za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. A Ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Barkanmu da dawowa. Mata a jihar Kebbi sun amsa kiran uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu na rungumar noma a harabar gidajensu. A halin yanzu matan sun ɗauki noma a matsayin sana'a. Wakiliyarmu Salamatu Halliru na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Noman lambu na bayan gida yana ba da fa'idodi masu yawa ga manoma, musamman mata. Wannan ya haɗa da kayan abinci na lambu, rage damuwa, motsa jiki da dai sauransu. Wasu manoman da ke noman lambun bayan gidansu sun ce yana iya zama tushen samun kuɗin shiga mai kyau.
Na shekara 20 da wani abu ina noma. Sannan duk shekara ina noman riɗi, ina noman shinkafa.
Ko ba tsakani da Allah ba, kuma mun yi, kuma mun ji daɗi, kuma muna nan bisa ga yadda muke, insha Allah.
Hajiya Raliya Abubakar, wacce ita ce shugabar ƙungiyar mata manoma, ta bayyana noman lambunta a matsayin wurin farin cikinta, inda take noman ganyayyaki da kayan marmari.
Da noman mata ba a san shi ba. Noma ya kasance maza. In ma an ka ji mace da sunan noma, har mamaki aka ji. To alhamdulillahi, yanzu jihar Kebbi mun samu ci gaba 100%.
Ta bayyana noman lambu a matsayin ɗaya daga cikin ginshiƙan da ke inganta iyali idan aka ƙarfafa musu gwiwa. Haka kuma ita ce kan gaba wajen ƙarfafa gwiwar sauran mata da su bunƙasa lambunsu, musamman ta yadda ake fuskantar matsalar ƙarancin abinci a halin yanzu. Daga birnin Kebbi, Salamatu Haliru, labarun NTA.
Ɗinkin hula sana'a ne da aka san maza da yinta, sai dai a yanzu ana samun sauyi a yadda mata ke rungumar sana'a a matsayin hanyar samun abin masarufi. Wakilinmu Hussein Shehu Hussein ya ziyarci garin Kabo tare da duba mana yadda mata ke rungumar sana'ar ɗinkin hula. Ga ci gaban rahoton.
Ɗinkin hula na ɗaya daga cikin tsofaffin sana'o'i wanda a gargajiyance aka san maza na riƙo da shi a matsayin hanyar dogaro da kai. Sai dai kuma mata a garin Kabo sun ɗauki matakin canza wannan tarihi ta hanyar ɗara maza wajen aiwatar da wannan sana'a. Hakan ya bayyana ƙuru-ƙuru idan aka dubi yadda yawaitar mata a gidaje ko a kan hanyoyi suka shagaltu da ɗinkin hula. Kamar yadda bincike ya nuna a garin Kabo, iyaye na tarbiyyantar da 'ya'yansu mata wannan sana'a tun.
Tun kafin a yi musu aure don tallafawa mazajensu. Irin waɗannan huluna kan riƙi sunaye da ke da ma'ana a al'adance.
Da laulayi, da gidan sarauta, da naƙuda, da tsayuwar maza a ma'auna.
Rukayya Muhammad, ɗaya daga cikin masu wannan sana'a, ta bayyana yadda wannan sana'a take tallafawa rayuwarta.
Na sai akuya kuma duk ta dalilin hula.
Alhamdulillahi, mun gode wa Allah, mun wa 'yan uwa, mun kuma aurar da 'ya'yanmu duk ta sanadin hula.
Muna neman agaji da gwamnati za ta taimaka mana, ko a ɓangaren jari ne da taimaka mana gaskiya saboda wannan yanayin lokaci.
Matan sun yi kira ga masu ruwa da tsaki da sama musu kayan zamani da za su inganta kasuwancinsu. Hussein Shehu Hussein, labaran NTA.
An kammala gasar cin kofin shugaban kwalejin kimiyya da fasaha da ke garin Dutse. Wakilinmu Ahmad Muhammad na ɗauke da wannan rahoto.
Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa takwas ne suka fafata a gasar, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta tsangayar ilimin kimiyya da fasaha, wato College of Science and Technology, ta doke takwararta ta tsangayar ilimin muhalli, wato Environmental Studies, da ƙwallo ɗaya mai ban haushi a minti 18 da fara wasan. Da yake miƙa kofin ga wanda suka yi nasara, shugaban kwalejin da ke Dutse, Suleiman Ahmed Badayi, ya bayyana cewa harkokin wasanni suna haɗa kan ɗalibai da fahimtar juna da kuma inganta lafiyarsu.
Wannan shekara saboda mun riga mun yi exhausting budget mu baya ciki, amma dai insha Allah next year ba ma iya ƙwallon ƙafa ba kawai. Muna sa rai za a inganta wasanni na volleyball da basketball da badminton, table tennis da sauransu duka, insha Allah za mu yi providing.
Shugaban ya tabbatar da cewa hukumar makarantar za ta bunƙasa harkokin wasanni yadda za su yi daidai da zamani don bunƙasar fahimtar ɗalibai da kuma zama cikin ƙoshin lafiya. Wasu daga cikin masu ruwa da tsaki a harkokin wasanni sun yaba wa kwalejin a bisa shirya wannan gasar, sun kuma buƙaci ɗalibai da su ɗauki harkokin wasanni da muhimmanci saboda alfanunsu ga rayuwa.
Mai girma gwamna yana da shiri da kuma tsare-tsaren ganin cewar an shiga makarantu da suke jihar Jigawa wajen an shirya musu wasa domin a faɗaɗa harkar wasanni tun daga kan matakin manyan makarantu da muke da su har ƙananan makarantu da muke da su a jihar Jigawa.
Saboda mu ja hankalin yara, ba a ce karatu kullum babu motsa jiki ba. Shi motsa jiki yana ɗaya daga cikin abun da yake kawo wa yaro ƙwaƙwalwarsa ta zamanto ta samu sauƙi akan wasu abubuwan. Karatu ya yi yawa ba ɗan motsa jiki, sai ya zamanto babu karatun.
An miƙa kyautuka ga wadda suka yi nasara da kuma ɗan wasan da ya fi kowa murza leda da sauransu. Ahmad Muhammad a labarun NTA.
Iyakan abin da muke ɗauke da shi kenan a labaran namu na wannan lokaci, sai dai kuma ga wani ɗan sako da zan baku. Ana buƙatan mutane su dinga amfani da ragar sauro saboda zazzaɓin cizon sauro. Ni Rukayya Naja'it nake cewa ku huta lafiya.